Da ajo ranar Ladi gobe kenan a wannan gidan damben naka. Wanne shiri ko kuma wanne shirin 'yan dambe ne ake tunanin za su zo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sa wa Manu kanin Garkuwan Cindo ajo wanda zan mai idan Allah ya kai mu gobe Lahadi. Na gayyaci 'yan dambe da yawa da kudu da arewa da gurmaɗa, wanda kuma Allah ya so yadda za su zo wannan ajo ɗin, duk da a yanzu ma muna da 'yan dambe. Abin da ya sa na sa wa wannan yaron ajo saboda ladabin shi da biyayyan shi da kuma ɗa'an shi, shi ya sa na sa mai wannan ajo.
To, misali wannan ajo, wani 'yan dambe da wa kake tunanin za su zo?
Akwai su Garkuwan Cindo, akwai su Audun Tunga, akwai 'yan dambe dai gurmaɗa da yawa, wanda a yanzu ma su Dogon Awilo da wayansu gurmaɗa sun riga sun iso.
Damun kamar Garkuwan Cindo ya zama kamar dole ne a wurin shi zuwa nan ajo saboda kaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kamar ni mun yi magana da shi ta waya tun jiya, yake ce ma da ya ce ma in jira shi mu shigo gaba ɗaya, sai kuma ni na riga shi shigowa. Su ma su Shagon Audun Tunga muna Kaduna tare da su, kuma sun tabbatar min za su zo. Wanne wasa kake tunanin shiryawa a wannan idan irin waɗannan 'yan dambe suka shigo?
Mun samu shirya wasanni, ba yi za a yi ba, amma a yanzu muna so idan suka zo yau da yamma za mu sassara wasa. In Allah ya kai mu, duk abin da muka yi zan rubuta, zan baka list, sai a ci gaba da abin da ake ciki. Amma akwai wasanni manya-manya sosai. Amma ina da tsammani akwai dambe tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da shi da Garkuwan Cindo, wanda na tabbatar da wannan damben. Akwai kuma dambe tsakanin Ɗan Aliyu na Arewa da shi da Audun Tunga, wannan shi ma na tabbatar da wannan damben. Akwai kuma dambe tsakanin Shagon Lawalin Gusau shi da Shagon Fatalwa, shi ma wannan na tabbatar da wannan damben, masha Allah.
Misali wannan dambe da ka shirya, me ya tabbacin za a yi shi?
A masha Allah za a yi shi.
Idan misali aka yi wannan ajo, akwai tunanin akwai wani ajo da kake shirya nan da kake tunanin shirya nan gaba, ko kuma dai shi kenan sai bayan azumi?
A'a, ni ka ajo na ci gaba. Ai ni tun ma ba ana dawowa azumi, tun damben farkon dambe ajo nake yi, kuma ba zan fasa ba, saboda duk wani abin da ya kamata a yi, wayannan yara da muke tare da su, abin da ya kamata mu musu kenan, mu tallafa musu.
Me burinka misali ga 'yan dambe?
A burina da 'yan dambe, su ci gaba da biyayya ma duk wani wanda yake musu alheri, kuma su ci gaba da biyayya ma ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya.
Haka muna tare da Manu kanin Garkuwan Cindo, wanda aka fi sani da Jiniyo Garkuwan Cindo, wanda gobe Ladi shine za a yi wa ajo a gidan damben Idris Bambarewa da ke Maraban Nyanya. Jiniyo Garkuwan Cindo, akwai ajon ka gobe. Wani 'yan dambe da wani 'yan dambe ka gayyata?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, yan uwa Gurmaɗa da Jamus da Kudu, to ina ma kowa fata alkhairi. Gobe Ɓamɓarewa ya fidda mai ajo gobe Lahadi. Na gayyata 'yan dambe da dama irin su Bahagon 'Yan Sanda a Jamus. Na dai gaya wa Bahagon 'Yan Sanda shi dai, amma to saboda waɗannan duk ban da lambobin su saura. Bahagon 'Yan Sanda ɗaya ne ko shi ma Ɓamɓarewa ne ya ban lambar shi na gaya mai, amma ya ce min zai zo.
Wane ne?
Bahagon 'Yan Sanda, don yana a hanya ma. To na gaya ma irin su Shagon Audun Tunga, su Garkuwan Cindo. Ga su nan dai da dama.
Shi Garkuwan Cindo ana ganin yayanka ne, ya zama kamar dole ne ma yanzu.
Eh, haka ne. Ya ce min ma yana a hanya zai zo.
Haka ne. To yanzu akwai damben da aka haɗa gobe za a fafata gobe kenan a ajanin naka?
Eh, sosai ma.
Wane dambe da wane dambe ne?
Kamar irin Garkuwa da shi da Bahagon 'Yan Sanda. An ce gobe za a yi wannan damben. Shagon Audu da shi da Ɗan Ali Arewa. Shi wai.
Za a fafata wannan damben.
Eh.
To me fatan ka ga masu gidajenka?
To ina ma kowa fata alkhairi to.
Ka gayyaci masu gidajenka irin su Yahaya Shankari, irin su Ahmad Makera?
Eh to, gaskiya ni ina gayyata kowa wannan ajon, don ni ba a taɓa ma yi min ajo kamar wannan ajon ba da zan gani gobe.
To ma'ana Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu gobe lafiya. Allah sa a yi wannan biki lafiya.